Bid'a ki ɗauka ya ji ƙarya daga Ahlus sunna ya ɗauka. Wannan ko ba addini yake ba, ya zama bautan mutane kenan, an koma ɗariƙa kenan. Amma gaskiya ka karɓe ta daga kowa. Fa khuzul haqqa min kulli wa'in kharaja la yadurruka wa trukul batila mahama kana qailu kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahib hadha al-qabr. Imam Malik ya koya mana ya ce kowane mutum a duniya za a iya karɓar maganarsa ko a wurgar, banda annabi kadai ne maganarsa gaba ɗaya take da stampin karɓa. Amma duk wanda ba annabi ba za a iya karɓa, za a iya aje masa. Malam, ka riƙe wannan ba ka huta ba. Wa ma'al muwafiqi, da wanda ya muwafaqa da kai, wal mukhalifu, da wanda ya sa maka, fa'adilan, kai adalci. Wa zawju ya adilu, shi ma miji ya adalci, ma'a ta'adduji zaujati, in kai mata da yawa. Malam, ba za ka iya ba, ka riƙe ɗaya. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, in ba za ka yi adalci ba ka zauna da mace ɗaya. In za ka ƙaro, ka zo a koya maka menene dalilan ƙari guda 21. In baka riƙe su baka koma. Akwai littafi da aka yi a hakamu ta'addud zawjat, hukunce hukuncen ƙarin aure, ya kawo abubuwa guda 21 da duk wanda zai ƙara aure sai ya karanta su tukunna. Kuma ya kawo wasu abubuwa guda 10 a farko da suka shafi mijin da zai ƙara, da kuma 10 da suka shafi matar da za a ƙarowa. Kin za a ƙara miki aure, ga wasu abubuwa guda 10 da za ki riƙe don ki zauna lafiya da wacce za a ƙaro. Kai kuma da za ka ƙaro, ga wasu abubuwa guda 10 da za su taimaka maka ƙaro. In an ƙaro ɗin kuma, ga wasu abubuwa guda 20 da ‘yan kai da za a kuma a zauna a kansu. Shin haɗa su a gida ɗaya haƙƙinsu ne ko haƙƙinka ne? In haƙƙinsu ne sai ka tambaye su, in haƙƙinka ne ko ba sa so sai su zauna a gida ɗaya. Haƙƙinsu ne ko haƙƙinka ne? Idan suna rabu suka ce sai ka haɗa mu, ko suna haɗu suka ce sai ka raba mu, haƙƙin waye? Akwai wanda za ka haɗo su ne zaman lafiya, wasu kuma rabuwar su ne zaman lafiya. Idan akwai mai wasu wasi a cikinsu, to ka haɗa su. Da duk sanda ka fita gani take ka tafi can. Duk sanda ka fita, duk sanda ta gaba ka da wuri wacce take kana can. Da haka ka raba din ba za a zauna lafiya ba. Amma tana kusa ta dinga gani me ake yi. Wata kuma in ka haɗa ɗaya kuma mai rigima, mai tsokana faɗa ce, sai ta ci kwalliya tana wa ɗaya haka. Mu da sai a ɗakin mu ma kwana ake, wata ɗakin ta ba a kwana, ni ɗakin ake kamshi, ɗakin wata yana wari. Wata sai ta yin baƙi, sai ta siyo da kanta, za ta siyo kuɗi ba ka siyo mata ba, sai ta ɗinka shadda ta sa, ta fito ta ce kuma kai ka ɗinka mata. Ka zo kai ta rantsuwa kana dafa Qur'ani izo tun kana ya san ba ni na ɗinka mata ba. Wata fa sai ta siyo tsire, ita za ta siyo tsiran ta ci da daddare, sai ta ɗauko takardar tsiran, sai ta fito da ita da rana, sai ta jefar a tsakar gida. Eh? In ban ɗakin su ɗaya ne, wata sai ta shiga ta zauna a ciki kawai tana waya, saboda in ta matsu ba inda za ta shiga. Ko ta gama girkinta sai ta lalata lagwanin dan waccan da zo ta kasa gama girki da wuri. Ko ta baki idan waccan tana girki ta ƙara mata gishiri, sai ka zo ka ji nata da gishiri. Fitintinin haɗa su suna nan, fitintinin raba su ma suna nan. Za ka su meye maslaha tsakanin yanayin matanka ne zai sa ka haɗa su, kuma yanayinsu ne zai sa ka raba su. To haƙƙin waye haɗa da raba shi ma na cikin littafin an yi bayani. Wajen tafiya, da wace za ka tafiya, mai 'ya'ya ko mai shekaru? Ko kuma maslahar tafiya za ka duba inda kake zuwa ana jin turanci, ɗaya tana jin larabci. In za ka ƙasashen turawa sai ka ɗau mai jin turanci, in za ka ƙasashen Laraba sai ka ɗauki mai jin larabci. Ko kuma wannan tana da 'ya'ya, wannan ba ta da 'ya'ya. In ka tafi da wannan 'ya'yanta ba mai kula da su, in ka tafi da wannan shi kuma za ka samu sauƙi. Ko kuma inda za ka irin wannan ce za ta taimaka ma, akwai rubuce-rubuce da za ka yi ta iya. To me ake duba in za a yi tafiya? Duk yayi bayani. Karama kalla. Wajen yin ɗinki, ba su dama za ka yi su zaɓi kalar sai su, ko kai za ka zaɓo kalar. Na alarama. In za mu sayo ma matan mu atamfofi, kai su za mu su zaɓa ko zaɓuwa za mu kawo musu?
Ya danganta da hali, malam.
A'a, ai sai ka ce na 10,000 10,000, amma kowace ta zaɓa.
Eh, gaskiya.
Ko ƙarfi na 10,000, wacce za ta sai na 20 ta ƙara 10 da kanta. Wata sai ta ƙara 10 wallahi dan ta wuce waccan.
Mm.
Kuma siyo musu zaka ko kuɗi zaka ba su siya?
Ba su da siya.
Abinci da fafe zaka ba su ko ɗanye? Za su yi maka girki ko ba su yi maka girki ba? A gidansu za su yi wanka ko gidansu za su tafi?
Na jego.
Na jego. Dole na abubuwan fa suna na a dankare. To kaga ashe kenan fa'adilan fal adl ya zawji ma menene ta'addud zawjati. Na'am.
والعدل والإنصاف منهج نقدنا، فالعدل واجبنا بأي قضية.
والعدل والإنصاف منهج نقدنا، فالعدل واجبنا بأي قضية.
ومن المقاصد رفع أضرار الملا، والضر يرفع يا فتى
بالقدرة. ومن المقاصد.